Ga jerin jihohi guda 10 da suka fi samun kuɗin cikin gida a Najeriya. A lamba na 10 muna da jihar Akwa Ibom, tana da arzikin mai da ci gaban kasuwanci. Kuɗin cikin gida da ake samu a wannan jihar ya kai kimanin naira biliyan 43.18 a kowane shekara. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Oyo, karuwar tattalin arziki da haraji ya taimaka sosai. Kuɗin da ake samu a wannan jihar a kowane shekara ya kai kimanin biliyan 52 har da ɗigo 73. A lamba na 8 muna da jihar Kwara, tana ɗaya daga cikin jihohi da aka fi samun haraji mafi tsoka a arewacin Najeriya. A kowane shekara ana samun kimanin biliyan 53.64. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Kaduna, an samu ci gaban kasuwanci a wannan jihar fiye da duk yadda kake tunani. Kuɗin cikin gida da ake samu a wannan jihar ya kai kimanin naira biliyan 62.43 a kowane shekara. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Edo, a wannan jihar fa suna samun kuɗin cikin gida da yawa wanda yawan shi akalla ya kai kimanin naira biliyan 64.67. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Delta, wuri da ake haƙar mai da kasuwanci sosai ba kaɗan ba, wanda samun kuɗin cikin gida a wannan jihar ya kai kimanin naira biliyan 114 har da ɗigo 9. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Rivers, babbar cibiyar masana'antar mai a Najeriya. A wannan jihar fa ana samun kuɗin shiga wa'anda sun kai kimanin naira biliyan 195 har da ɗigo 41. A lamba na 2 muna da FCT Abuja, yawan ma'aikata da kasuwanci sun taimaka sosai wanda ake samun kuɗi da ya kai kimanin naira biliyan 200 har da 11.10 a kowane shekara. Sai da ƙarshe a lamba na 1, jihar da aka fi samun kuɗin shiga a Najeriya baki ɗaya ita ce jihar Legas. Akalla ana samun naira biliyan 815 har da ɗigo 86 a kowane shekara.